In na kifa goshina a ƙasa, har mantawa nake a inda nake, kuma duk akan al'amuran Aminu.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Bat! Kai da Allah malam ka tashi da Allah. Dan iska, sai yanzu zaka buɗe ƙofa.
Wallahi idan baka buɗe ba.
Gwara in tafi, kar abin ya kai mu ga yin rigima.
Tun da ya ɗebi Binta suka tafi, yau tafiya sai inda Allah ya tsayar.
Har sau nawa aka kama ka a wannan lamarin? Bayan ka san baran nan an yi dokar hana ta.
Wannan ma magana kike yi. Ni fa na durƙusa na haifi Aminu. Ya za a taɓa hanci ido ya kasa ruwa?
Daɗin Kowa.
Al'amarin dai ya faru ne da yammacin jiya zuwa wayewar gari a garin na Kanya Tara. Rahotannin da ke fitowa daga garin sun bayyana cewa da yammacin na jiya ne dai aka fara jin ƙarar harbe-harbe da kuma tashin abubuwa masu fashewa, lamarin da ya haifar da ruɗani da tashin hankali a tsakanin al'ummar garin. Kawo yanzu dai mutane da dama ne ke ƙoƙarin ƙauracewa garin domin neman mafaka. A nan muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, sai an jima za ku sake jin mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Kai. Ɗantani. Wai abin da muke ji a sassan duniya shine yanzu ya zo maƙotanmu?
Ai wannan lamari sai an tashi tsaye an yi da gaske, domin wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne.
Ai wannan masifar sai dai mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya.
Gaskiya ne Sani.
Addu'a ce kawai maganin wannan bala'i.
Gaskiya ne, babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Amma fa lokaci ya yi da mutane za su sanya ido abin da ke shiga da ke fita na garin nan namu na Daɗin Kowa.
Gaskiya ne Ɗantani, bai kamata mutane su zauna wasu rairai ba tsari ba.
Mu fa ya kamata mutane su san yanzu waye a damanka, waye a hagunka, waye a gabanka, waye a bayanka, domin gudun kitso da kwarkwata.
Gaskiya dole ne mu sa ido saboda kar a zo a yi mana sakiyar da ba ruwa. Allah ya samu dace.
Amin.
Ɗantani, ni fa tafiya zan.
Ina ƙoƙarin yanka ma biredin?
Wallahi Ɗantani yau ba kanta saboda yanayin garin abubuwan sai haƙuri.
Bakar wannan rashin kuɗin kuma har da ku?
Haba Muhammad Sani, ai rashin kuɗin nan ai ko ina ne. Kawai sai dai Allah ya kawo mana ɗauki na wannan yanayin. Sai dai kawai fatan Allah ya sa mu dace. Ɗantani ka ga tafiya ina maka fatan Allah ko to shi kenan zo mu tattauna.
Ni ina son in yi magana da kai.
Na nisa da sukari zan sha.
Kai dai Iroro, wallahi tsirbar ka yawa ke gare ta. Ina ce yanzu yanzu na a gaban ka na ba Jimmala ta siyo sukarin nan. Eh? Ba na son irin wannan halin naka.
Allah ya rufa mana asiri, Allah ya tsare mu. Wannan masifa?
Masifa kuma? Me ya kawo magana masifa da sassafen nan?
Au, baki ji labaran da aka a gidan rediyo yanzu ba? An kai hari kan ya tara? Wacce ke can kudancin mu? Kai, Abin ya girmama har da asarar rayuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na higa uku. Yau haka ya faru?
Yanzu na aka ba da labari a gidan rediyo. Al'amarin ya faru ne tun jiya da yamma har zuwa wayewar garin yau.
A'a. Allah kai mana maganin wannan bala'i.
A wannan girman manzon Allah.
Lafiya? Na'am mai gida. Mai gida lafiya?
Ya fa lafiya. Zai faɗo.
Wai me zai faɗo maka ne? Amma dai wallahi tallahi mai gida kafi abin takaici. Ni na azama wani abu ne ya faru? Wani rufin ɗakin ne zai faɗo ne? Amma dai wallahi na dudu baka rabuwa da abin takaici. Kaga illa ƙwayar da kake haya ko? Yanzu dan Allah dan annabi rufin ɗakin da ke tsaye kyam ko motsi bai yi ka ce shi ne zai faɗo maka? Allah ni ba za ka bani wannan kafi wallahi alquran abin hauhi na rantsa. Ni bari ka ga in ce in yi abin da ke.
Furera, in ce ko lafiya ba dai abin nashi ba ne ya tashi ko?
Shine wallahi, ni wannan abu ya ishe ni. Tunda mai gida ya sha wannan ƙwayan hi kenan, yau wajen kwana 3 baccin arziki ma ban samu na yi ba.
Allah ya kyauta.
Amma Allah ya rufa mana asiri.
Ina wai baba ka cewa yayi?
Rufe min baki. Ko in kwaɗe ka da wannan liddan. Uban surutu. Ai gwanda ya faɗo maka ɗin.
A'a, Alawiya. Bismillahirrahmanirrahim. Alawiya.
Na'am.
Yanzu Allah dama baccin nan kika sake ci gaba da yi?
Wallahi ni ma kwanciya ne in na sai baccin ya kwashe ni.
Gaskiya Alawiya da sake wai an bai mai kaza kafa. Ba zai yiwu ba a ce kwanciya tun da kika dawo daga ki kwanta a nan sai ki tashi a can. Gaskiya ya kamata a nemi abin yi.
To ina idan ban yi bacci ba me zan yi? Ba ni da wani sana'ar yi.
Dama Alawiya magana da na zo mai kenan. Tsakani da Allah ya kamata ki nemi abin yi. A nemi mafita kawai shine.
Ni ma abin da nake ta tunani kenan. Amma na yanke hukunci ina so na koma wajen Zobe mu ci gaba da aikin da muke yi da ita.
Ba damuwa. Hakan ma mafita ne in kin yi. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Wallahi abin nan da ya faru a kan Yatara ya tashi hankali na. Ina kunna rediyo da abin da fara.
Wallahi malam abin ba a cewa komai. Da safen nan wani dan uwana ya kira ni a waya yake yana ta kuka yake ce min ai su ma abin ya shafe su sosai.
Wannan abu dai Allah ka dawo da zaman lafiya. Ba daɗi wallahi ba daɗi. To ina ganin kamar abin fa zai ɗau lokaci ko?
Shi nan dai muna yi.
Malam ina kwana?
Ah, Yakubu, ina kwana? An tashi lafiya? Madalla. Za ta fi makaranta?
Eh, za mu ƙarasa ne malam.
Ni ma faci na samu wallahi a bakin tashi. To kana ganin kamar abin yanzu zai ɗau kamar wane lokaci ne?
Ɗau aƙalla kamar minti 20.
To gashi kuma ni ne on duty wallahi na san principal yana jira na. Ko dai je in dawo ne?
Malam,
Ka ƙarasa kawai, in ya so idan ya gama ni na ƙara suma da mashin ɗin.
Amma kwa da ka kyauta. Eh, amma kaga an kusan shiga aji. Saboda haka ina ga kakka daɗe.
Ana gama zan tawo.
Kaka da an gama ka zo.
Eh, ana gama
Shikenan to madalla.
The number you have reached is not in service.
Kai, wai me haka ne? Wannan network ɗin ya ƙi banni in waya. Haba da Allah, me haka?
We're sorry, the number you have reached is not in service. Please check.
Menene ne wai? Haba da Allah, menene?
Na ce ta ce in kawo maka waina.
Me buɗe mu gani. Da Allah ni bana son cin waina, ku je ku cinye da Allah.
Yanzu fa muka gama ci.
Duk da haka ku je ku cinye da Allah, idan ci da safen nan kashe mun jiki take yi da Allah. Idan wani bai koshi ba ai zai ci. Haba. Ko kuma kan je zo da Allah. Ki je wajen mai shayi kin ji? Ki siyo min shayi ba madara a sa miki biredi kin ji? Ta sannan ki ce soya miki kwai guda huɗu. Kada a bari ƙwan ya soyu sosai, kin gane?
Yaya Aminu, ni ma zan sha shayi.
Eh, ki siyo sai ki sha da ke da Kande. Isori take idan mun ta ma ta sha ki siya mata. Isori da Allah. Assalamu alaikum.
Oh, mai ɗan wake ta gudu, mai tubani ta gudu, mai kosai ma ta gudu, mai shinkafa ta gudu. Idan kuna so mu shirya, ku aiko da su turufa, mu ba ku oga kulle. Oh.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu. Waye wannan kuma yake tarabka sallama? Ah, ranka daɗe.
Yawwa, Malam Musa.
Yau kai ne da kanka a ƙofar gidan nawa?
Dama cewa na yi bari in biyo baya game da maganar yaron nan Timo, wacce ka ɗau alƙawarin binciken al'amarinsa.
Ai da sai ka aiko ranka daɗe. Ka ce na zo ana nema na. Ba sai ka taso ka zo da kanka ba, ranka daɗe.
A'a, ba komai Malam Musa. Ka san irin yadda abin yake. Yana buƙatar hankali da kuma tunani.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka sai na ce bari in biyo baya don in ji inda aka kwana.
Lamarin wannan bawan Allah Timo, bincike ya fara yin nisa ta hannun Kaftin Yohana, wani abokin aikina da muka yi aikin soja tare.
Na'am.
A lamarin da ya shafi bincike irin wannan, mu jami'an tsaro muna bin sa ne sannu a hankali domin samun cikakke kuma gamsasshen bayani don gudun kada a samu kuskure.
Haka ne. Haka ne.
Amma duk da haka zan sake tuntuɓarsa yau ɗin nan, jaddada masa mahimmancin wannan aikin bincike da zai mana.
Na'am. Haƙiƙa haka yayi. A nuna masa mahimmancin aikin nan.
In Allah ya yarda kuwa.
Ya kuma wannan fargaba da muka waye gari da ita?
Kai dai bari, ranka ya daɗe. Wato da yake aikin kwana na yi, can cikin dare ina iya jiyo ƙarar harbin bindiga daga can nesa.
Subhanallah.
Na ƙirga sautin bindiga iri-iri ta fi kala 10.
In fact, I was very, very surprised, shocked for hearing the bad news.
Patrick. Yanzu dai kaga kenan duk abin da muka shirya gaba ɗaya ya rushe, ya ruguje, ya tarwatse. Ba shi, babu dalilinsa. Kuma duk ba wani abu ba ne ba, an ƙi bin tawa shawarar ne. Yanda na ce su yi, ba haka suka yi ba, suka yi abin da ransu yake so. Ta kai ga haka. Me ake yi da Goje? Me ake yi da Goje? Goje bai ba.
Ai Sani, menene za mu yi yanzu mu ci gaba?
Patrick. Patrick, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Duk abin da zan yi, zan yi, zan ɗauki mataki akan wannan. Ba kurin za mu zira ido ba ne ba, shikenan mun zauna. Ni yanzu ma ne na fara jin karsashi. Yanzu ne na san cewa akwai abin da ke gabana zan yi shi, sai na ture shi. Ka gane abin da ke bi? Patrick.
Ina jin ka.
Ni, ka banni in an taɓa ni. Jina, kana jina da kyau? Mugu zai iya yin wannan aikin. Ba na shakkarsa.
Kana tunanin wannan yaro zai yi wani aiki? Ka san fa, muna buƙata sirri. Muna buƙata mara tsoro. Wanda yana da wayo sosai. Ai, kar ka manta abin da Goje ya yi mana fa.
Na san abin da nake faɗa. Yaron nan da nake gaya maka, dan baka san shi ba ne ba. Kana magana tsoro, to tsoron ma tsoronsa yake ji. Shi tsoron ma tsoron mugu yake ji. Asiri ba ma a lulluɓe ba, bai san shi ba balle ma a tona shi. Ka gane? Baka san shi ba ne. Kuma maganar da baka faɗa ba guda ɗaya, imani, to ba ya ma da imani, bari za ka gan shi yanzu.
To, da gani ba tambaya.
Yawwa, to za ka gani ai.
Mama, wallahi sauri nake yi. Amma ga kuɗi bari in baki sai ki aika yaro ya je kemis ɗin Haruna Haidin sai ya siyo miki maganin zazzaɓin.
Samun yaro da zai siyo mini maganin shine wahala.
A'a, ba Mudi yana nan ba. Mudi! Mudi! Au da kai ɗan wulaƙanci, kana ji ina kira ba za ka amsa ba? Kai shiru kana ɗaki?
To ai ni abinci nake ci.
To don kuma abinci kake ci sai aka ce kar ka ansa kira na? Ka ga mama za ka siyo magani kemis ɗin Haruna Haijin.
To ai ma ko na gama cin abincin ma ai wanki zan yi.
Idan ka gama wankin ba sai ka je ka siyo mata ba?
Dai wanki zan yi.
To idan ka gama wankin sai ka je ka siyo mata na ce ko? Ko ba za ka wuce ka tafi ne sai na kwakkwaɗa maka mari wai? Ina magana kana ji na, mara kunya kawai.
Zubaida, idan ba za su ba, ki rabu da shi don Allah. Ki tafi ki siyo mini da kanki kafin ki tafi shago.
Wallahi, wallahi mama sai ya ji, in ba ka ba zan mai duka a cikin gidan nan, wallahi sai ka ji. Ina magana kana ji na, ba za ka wuce ka tafi ba?
Kai, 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 kai. Me ya faru kika cikumi yaro haka?
Aikensa ne ya ce ba zai je ba.
Na gaya mata abinci nake ci kuma ta ce wai dole sai na je.
Zubaida, sakan min yaro. Ko dole ne sai ya je aiken naki?
Dole ku sai ya je, saboda in ba aike shi ba wa zan aika? Zan kira makwata ne in aike shi? Ban isa da cin aike shi ya je ba.
Iye, sannu uwarsa.
Ni ba uwarsa bace, amma ina da iko da shi saboda ƙanina ne.
Iye.
Ah, guy. Ya ne?
Normal ne wallahi.
Ya garin ne, Alhaji?
Hello. Wai ba dai sai yanzu ka tashi ba?
Baba, har yanzu ne idan na tashi sallah asuba ba na koma bacci ne, Alhaji.
Haba, no wonder shi yasa na ga jikinka duk yayi yaushi.
Baba, ya ne, ya aka yi ne, me labari? Ida dai ka fara duban abun nan dai.
Haba, tun yaushe? Ai kawai ina gaya ma ina jin sasarasa. Ka gane ai.
Gane, zo mu bar wajen nan.
Kuma ina za mu je?
Ba na son zaman wajen nan ne, ka gane ai ko? Saboda akwai matsala, ba na son tsayawa wajen nan ne, ka gane. Ya, ka san mun yi waya da ka dai gane dai.
To me ce ma?
Zo mu je kawai ka sha labari ai.
Ashe ba ki da mutunci, rashin mutuncin da ki har ya kai haka, to wallahi ba za shi ba, ai ba bawa ba ne.
Da Allah da Annabi Hauwa ki yi hankuri.
Wallahi ka ci darajar mahaifiyana yau da sai ne maka duka a cikin gidan nan mara kunya kawai.
Akwai mara kunyan da ya fi ki, da ke da wannan uwar taki?
To, to, ana yi ko? Ana yi ko? Allah ya dai gari ya waye. Shi kenan wato tun da ƙofar gida. Tun daga ƙofar gida duk mutum zai wuce sai ya ji haushin ku sai ka ce wasu tarin karnuka.
Ai ga uwar karyan nan.
Dan Allah dan Annabi ku ƙyale mu. Mu ji abin da yake damun mu. Mutane suna cikin zulumi da tsoro na wannan mummunan tashi hankali har da aka yi garin Kanya Tara, amma ku ba ruwanku.
Malam, wani hari aka kai?
Ah, wato ma kenan ku ba kuma kun da rediyo kun ji me yake faruwa a garin Kanya Tara kenan ba.
Ba mu ji rediyo ba, malam.
To ai ku Allah da kada ya san iyaran da aka halaka da dukiyoyi da gidajen mutane.
Malam, garin yaya?
Sakamakon harin da 'yan tara kai ba suka kai.
Ba za mu bari. Kuma wani abu guda da baka sani ba. Na yi tunanin in tura lauyoyina akan maganar Goje. To sai na yi tunanin wani abu guda ɗaya. Idan na tura su, to za a gane ina da halaƙa da shi.
It's true.
Kuma wannan zai iya taɓa mutuncin siyasa ta. Ka gane?
You are correct.
To irin waɗannan abubuwan su ne waɗannan.
An ka daɗe, mugu ne zo yana waje.
Kai, ya ka shigo mana wurin ne?
Mugu ne zo yana waje.
Wane ne?
Mugu.
Mugu. To ai shi nake jira, mugu. Je ka shigo mana da shi. Ku shigo. Je ka buɗe masa, ku shigo tare. Ya zo. Ka gane?
Hello, Stella. Sorry, I'm away. I'm in a meeting. I will call you in 1 hour's time. Okay, I will call you definitely.
Mugu. Mugu, mugu. Ya na ganka kai ɗaya, ina yaran naka?
Ai yau gaba ɗayansu ko kwalli ban yi da kowanne ba.
In ji dai lafiya.
Lafiya lau, ranka ya daɗe.
Mugu. Tashi, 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 mugu, tashi. Mugu. Wannan abokina ne, Mr. Patrick. Duk gwagwarmaya da faɗi tashin siyasa tun daga farko da shi muke yi. Kuma ɗan halal ne na siyasa, bai ya damu ba. Jajirtacce ne kuma mai juriya ne. Ba ƙashin yarwa ba ne ba. Muna tare da shi. Patrick, mugu kenan.
Sannu yallaɓai.
Wannan kenan. Mr. Patrick. Mugu, je ka jira ni wajen mota. In gama da shi sannan in zo in ganka.
An gama, ranka ya daɗe.
Mugu, mugu. Patrick, mugu kenan. Ai ba wasa.
Alhaji Sani, da na gani wani yaro ba zai yi wani aiki ba.
Eh? Wace magana kake yi?
Ai abun ba magana tsoro ba, magana jin tsoro ba, ba zai yi wani aiki ba. The same problem Goje ya sa munu, ai shi ne za mu samu a hannun wani yaro.
Patrick, are you sure?
I'm very sure the same problem. Ai zan kawo maka wanda zai yi wani aiki. An ya gama, za ka gode ne.
Kafin in gode ka, waye shi?
Ai sai ka gan shi.
An gama.
Yawwa, malam, a harkan nan babu wata 'yar canji ne?
Bai bar canji ba kwata-kwata.
Kai! Malam Bayajiddan nan mugun ɗan mammako ne wallahi. Shi ko irin ɗan canjin nan da ake bari na ɗan shan fiyota babu?
Wait, wait. Ina za ka yi da kai nan?
Zuwa zan yi in testing ɗin mashin ɗin. In ga facin yayi?
Dama ana testing ɗin faci ne?
In ba a testing ɗin faci yau daga kaina za a fara.
Ai, na gaya mai.
Ka gaya mai.
Shagon nawa?
Wallahi ne.
Ki ce kin dawo ashe.
Wallahi na kwana biyu da dawowa. Na ma yi tsammanin kin samu labarin dawowa na ne.
Ni ban samu labarin kin dawo ba, amma ni na samu labarin an ce kin gudu.
Wallahi Anti Zubi ba guduwa ne ba. Na je ƙauye ne wajen dangin su babar mu kawai.
To.
Anti Zubi.
Na'am.
Daman na zo ne na sanar da ke ina so na dawo na ci gaba da aikin da muke yi tare da
Ni Zubaida. Ai ni yanzu Alawiya kin riga kin fi ƙarfi na. Kin kangare tunda har kin san ki bar iyayenki ki gudu. Ani wallahi ba zan iya ba yanzu kin fi ƙarfi na. Ni ina sai dai ki nemi wani gurin amma ba nan ba.
Wallahi tallahi Anti Zubi ba haka ba ne, amma dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Ba wai zancen bayan da haƙuri ba ne, ni yanzu gaskiya kin fi ƙarfi na ba zan iya da ke ba. Don haka ki je ki nemi wani gurin. Ki yi haƙuri.
To ni zan koma, amma ina so dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Ai ba sai kin bani haƙuri ba. Don haka Allah ya ba mu sa'a.
Sai an jima.
Mun jima da yawa saboda haka in kin fita da Allah ki dan ja min ƙofa ki rufe mu.
Kai, amma ka wallahi mugun banza ne. In ban da hauka wa ga ma ana zuwa ana gwada wani mutum da wannan abun banza. Allah kai wallahi baka yi wallahi. A jawo.
Allah ƙyale shi, bar a jawo garan yaro kawai.
Aha, ni ne ma kai.
Ya, wannan argar kuma ta waye?
Wallahi ta ɗayan ɗan wahalar ce.
Kana nufin Malam Habu?
Hawa, wannan arga ai bata kama da ta Malam Habu ba.
Da Malam Bayajidda ne. Wai ya rage ciki ya sai sabon mashin amma ya tsaya wannan argar tana wahalar da shi.
Ai fa shi ma Bayajiddan nan kana ganin shi mugun dan wahala ne.
Tanta matsayi musu.
Guys, wai ina kuka shiga ne kwana biyu ina ta neman ku a area ba mu gan ku ba. Ya na ga kun kalli juna, da alamun an samu sabgogi kun ninke mu kenan.
Wannan ninke ku?
Gashi nan kuwa?
Babu wasu sabgogi da su zo, kai dai kake ganin haka.
Kai, ba za ku raina mana hankali ba fa. Ba za ku mai da mu ƙananan mutane ba, ba za ku mai da mu marasa tunani ba. Ya za a ku ce mana ba sabgogi kuka samu ba, bacin da kai da shi sai ku ware ku je ku yi tafiya kwana biyu ku dawo ajiyunku a cike kuna ta kashe kuɗi sannan ku gaya mana ku ce wani ba raina mana.
An raina muku hankalin, ko da akwai abin da za ka yi, eh, za ka ce wani ana raina muku hankali, dalla ka ce ka ba mutane waje, Allah.
A'a, ba abin da zan yi, amma dai ina so ku sani, ba a ɓoyewa abokin kuka mutuwa.
Amma fa na yi mamakin da Zubi bata da kin koma kin ci gaba da aiki tare da ita ba.
Wallahi Mary babu yanda ban yi ba, na yi na yi da ita don ta fuskance ni amma ta ƙi yadda.
Ke kuma kika yi mata?
Ina tunanin dan na yi tafiya ban gaya mata ba ne shi yasa.
Ba nan ba ne. Akwai abin da kika yi mata. Me kika yi mata?
Kin san ta yi ta yi da ni don na rabu da Nazir na koma wa Nuhu. Amma ni kuma na ƙi yadda, ina tunanin wannan ne kawai.
Gaskiya ne.
Yanzu don Allah Mary ya za a yi?
Kar ki damu. Zan je in same ta. Zan ba ta haƙuri. Tunda kin ga bai kamata ki zauna a gida tunda ke ba makaranta kike zuwa ba.
Don Allah don Annabi Mary ki taimaka min.
Kar ki damu. Kin san ke ƙawata ce. Zan je in same ta kuma zan iya komai saboda ke.
Shikenan. Bari na tashi na tafi gida.
To.
Amma ya na ga yau baki je makaranta ba ne?
Kin san na tashi da malaria. Kin san ana sauro sosai. Zan raka ki.
Ashe gyara kuke yi.
Eh, mai gidan ne yake gyara. Ka san gidan haya. Wataƙila yana son ƙarin kuɗin haya ne.
Eh kuma wallahi abin yayi kyau irin na zamani. Bismillah ya Allah.
Au, ashe ogan ne ma, ashe ogan ne da gaske.
Ni ne.
Oga,
Ina yini?
Lafiya lau.
sannu zuwa.
An zo lafiya.
Lafiya lau.
To zo nan mana ga guri ne ka shimfiɗa maka tabarma.
Ai a zaune nake Sallau, ba a tsaye nake ba.
Au ka zo na. Haba oga. Yanzu ina ta sa rai za ka zo da wainan kwai kuma sai ka zo hannunka na dukan cinya. Ya oga, ka zo haka ba hus.
Wai har kana da bakin magana Sallau? Yanzu Sallau ba za ka yi kanka faɗa ba? Kana girma, kana sake shiga dawa. Yaro ne kai?
An ƙara min wani sharrin kenan ko? Wanne sharri kuma aka ja aka ƙullo min? Yanzu ke Furera, ki ji tsoron Allah. Ba ki da komai illa ki tashi ki je ki ƙullo min sharri. Ba wanda kika ɗora a karan tsana sai ni mijinki ni Sallau.
Mai gida sharri, sharri ma ne maka?
Sharri ne mana, gashi nan kin je kin ƙullo ya zo zai min balbalin bala'i.
Wato balbalin bala'i zan ma kenan.
Yo ai alama na gani oga, gashi nan kana ta cika kana tumbatsa za ka min balbalin bala'i. Wallahi ke dai kin ji kunya, baki ji daɗin ki ba. A ce mutum da matarsa, amma sharrin yau daban, sharrin gobe daban.
Ni fa mai gida babu sharrin da na yi maka.
Rabu da shi Furera. Sallau, na zare hannuna daga gare ka, daga kanka. Tunda abin naka tambatsa yake ya fi ƙarfi na. Har ni za ka kalla, ka ce na zo ma balbalin bala'i. To na gode.
In ba haka na faɗa ba oga ya zan ce.
Balbalin bala'i na zo ne. Furera, sai an jima, na gode. Sai an jima, a tashi lafiya tunda balbalin bala'i na zo yi.
Haba oga, daga nan na yi faɗi gaskiya daga cewa ka min balbalin bala'i shikenan sai ka fi shikenan oga.
Ni Sallau, ni ɗan tani dan na zo gidanka, ina ma magana ka ce ina ma balbalin bala'i ni.
Ya haƙuri, mun je ka zauna ka ci gaba da min balbalin bala'in ba komai.
Aya Stella, dole zaki shiga mota.
Malam Mukutar, a yanzu ba ka tafi gida ba ne?
To ya zan tafi? Na ba da gyaran facin babur tun safe, kuma na ga Yakubu ya zo, na bayar na ce yaron na Yakubu a bashi, har yanzu bai kawo min babur ba.
Allah jirgi. Ka ce facin babur yana da yawa, dole ja do lokaci kafin a gama ci.
To wane irin da yawa? Wannan fa abu na je gun mai facin nan yanzu bayan an tashi daga makaranta ƙarfe 2 ya gaya min ya ce ya bashi. Gashi yanzu an tashi daga makaranta har ƙarfe 2 gashi bai dawo ba.
Je can na rubuce ta ba gaba da. Kai. Gaji na ma to da macin di mana.
Kai, daga ina ke? Ba magana nake maka ba?
Wallahi malam, ana gama gyaran shi, ana gama gyaran mashin ɗin nan. Na hau shi zan kawo maka. Maimakon ya nan da ni, kawai sai can da ni.
Ba ma kai kai nan da shi ba, shi ya can da kai.
Ƙwarai kuwa sa.
Yanzu me ya samu babur ɗin nan ka turo shi?
Yanzu dai kaca ta zube. Total ya tsinke, sannan aka kai shi wajen gyara za a zuba mai fetur ya ƙare.
Shigar shi ciki!
Ya haƙuri sa.
Kuma yau sai jikinka ya gaya ma.
Ya haƙuri. Ya haƙuri sa.
Dan Allah dan Annabi oga, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri dan Allah oga, ka yafe min.
Za ka saka min kafa ko ba za ka saka min kafa ba?
A wallahi na ga kaman baka huce ba ne oga, dan Allah ka huce.
Saka mun kafata.
Ka yi haƙuri oga, dan Allah ya ka haƙuri tukunna.
Na faɗa ma daga yau ba ni ba kai. Domin ni kaga ban isan gaya ma gaskiya ka ɗauka ba, ko in gaya ma magana ka ɗauka ba. Daga yau hanyar ka daban ta daban.
A haba oga. Duk garin nan fa kaf ranka ta kaf oga ba wanda na sani sai kai. Idan na kace ba kai ba ni oga, ina na samu wurin saka kaina. Dan Allah oga ka yafe mun, kai haƙuri. Kai ki ba shi haƙuri mana. Kin tsaya zai keke kamar wacce ta haɗe ta ɓarya.
Yo mai gida, ai laifinka ne.
Au, haka ma za ki ce? Amin.
Lafiya kuwa?
Ina fa lafiya, oga ya fushi da ni. Dan Allah ta yani ba shi haƙuri.
Ɗantani, me ya faru ne?
Kaga dai irin shashancin da Sallau ya ringa yi a garin nan. A gaban ka ya ringa tambele. Wai Sallau, wai shine zai shan ƙwaya. Sallau.
Abin da ya ba daɗi.
Yanzu dan ba Allah ya sa an hanzarta an yi sauri an kashe gidan masu rangwamen hankali ba, da tun ya haukace. Hannuwanka biyu a ɗaure da ƙafafuwanka a ɗaure. Haka aka ɗora ka akan mashin, dan ba Allah ya sa Sani ya taimaka ba ma, da tuni yanzu ka haukace gaba ki ɗaya. Sani, ko ba haka aka yi ba?
Haka ne. Ranar da muka ɗauke shi muka tafi asibitin nan, kafin mu kai asibiti so huɗu yana faɗuwa tim akan babur ɗin nan.
Ni na aka ɗaure ya kace rago?
Ya ƙwari ragon da kai, domin shi rago dabba ne, kai kuma mutum ne, amma ka mai da kanka dabba.
Wallahi oga, haɗin kinkeso aka yi min. Wallahi oga, haɗin kinkeso aka yi min.
Sai a can ne likita ya gaya mana shaye-shaye kai. Yanzu dan Allah baka ji kunya ba, da mutuncinka da iyalinka ka zubar da kanka mutunci?
Wallahi oga, haɗin kyankyaso ne wallahi, aka ce da ni idan na sha zan ji waral. Sai na ƙara musu ma aka ɗebo haɗin kunkuru aka haɗa min wallahi oga.
To ai yanzu ka ga dai abin da kyankyaso ya jawo ma ko?
Haka ma faɗa nan ya ringa kurma ihu a cikin ɗaki, ya dinga ihu ni har firgita ni ma ina higa wai a hewar rufin ɗakin nan yake gani wai zai faɗo masa aka.
Ka gani.
Wai saka da ke, ina ruwanki? Wai saka bakinki, a ina aka yi hakan? Kan ƙara jin magana ki a nan gurin ma haka fa wallahi zan mugun ɓata miki rai.
Yo mai gida, ƙarya ne maka? Ca nake ɗazun nan da ka ringa kurma ihu, ka ringa timɓele cikin ɗakin nan da ƙyar har neman fitowa kai tsira.
Ah, kan
Stella, ki yi haƙuri, na ɓata miki lokaci.
Babu abin da zaka ce mun. Ka san tun yaushe ina ta jiran ka a nan wurin? About an hour and half. Amma saboda wulakanci sai yanzu ka gan daman zuwa? Haba.
Ya haƙuri, shi na ce miki ya haƙuri, ina za mu je yanzu?
Orphanage home za mu. Ka riga ka san damuwa na. Ban da hope yanzu. Eh? Ka san cewa ba zan taɓa aihuwa ba. I told you. So yanzu za mu je orphanage home jan ɗauke yaro na da mun bar shi a wurin.
Ki san me kike ce kuwa? Kina so duniya ta san ni da ke muna da yaro ba ya wure ba?
Ni fa ba ruwana da duniya. Duk abin da za faɗa faɗa. Ni yaro na kawai nake so.
Haba Stella. You suggested mu yar da shi. Ni ne na ce a kai shi motherless home. Amma yanzu kin dawo kina so a dawo da shi.
Ni ba ruwana fa da duk wannan. I just want my son back and that's all.
Okay, shikenan. Tunda haka kina so mu je yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ga wata malam. Kafin a yi addu'a, ina so zan yi wata 'yar magana.
Malam Musa, bismillah.
Salamu alaikum jama'a. Abin da ya sa na miƙe nake so na yi magana shine, ina so in yi wata 'yar faɗakarwa game da jan hankulanmu game da mummunan al'amarin da ya faru. Wannan al'amari kuwa ba wani abu ba ne, illa wayar gari da muka yi da samun mummunan labarin abin da ya faru a maƙautanmu, ina nufin Kanya Tara. Ga duk wanda ya saurari labaran safe na yau, zai ji irin rahotanni marasa daɗi da aka yi ta kawowa.
Na irin fashe-fashe da harbe-harbe tun daga daren jiya har zuwa wayewa garin yau.
Ina kunne rediyo da safe da wannan mummunan labarin da kare kuma da safe ne wannan.
To, mun zauna a tsakaninmu mu 'yan sintiri, mun tantauna, an umarce ni da in jawo hankalinmu. Kun ga tun da wuri ya kamata mu farka. Mu sa ido game da mutanen da suke kai kawo a cikin wannan gari namu da daɗin kowa. Duk wata baƙuwar fuska da ba mu gamsu da ita ba, gaggauta mu sanar da jami'an tsaro. Don gudun kada a yi mana tsakiyar da babu ruwa.
Gaskiya ne wannan, Malam Musa. Ni kaina na goyi bayan ka da wannan magana da ka faɗa.
Lokaci ya wuce da za mu ci gaba da zama kara zube. Dole mu farka, mu sa lura da nutsuwa. Domin abin da muke jin labarinsa a can nesa, idan ba mu da gaske ba, da sannu za mu ji shi ya ci mana.
Magana ka haka take, Malam Musa. Wannan dalilin shine yasa ni ɗin nan da kake ji da gani ba na da in ba mutum gidan haya sai na san waye shi, daga ina ki kuma yake yi, domin gudun kar a yi kwarkwata, kar kuma a ji a saloji a cikin naɗi, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, Malam Musa.
Sannan kuma Malam Hassan, a matsayinku na malamai, dole ne ku bayar da gudunmawarku wajen faɗakar da al'umma tare da yin addu'o'i domin kawo dawwammamen zaman lafiya a wannan ƙasa tamu.
In Allah yarda, za mu yi duk abin da za mu yi akan wannan al'amari, domin wannan ba ƙaramar musiba ba ce.
Allah ba malam, sai a wani addu'a.
Jama'a, mi salati 10 ga Annabi.
Stella, have a seat.
No, ba sai na zauna ba. Ina so kai a kawo min ɗana ne mu tafi.
Madan, ki yi haƙuri mana. Ki yi haƙuri. An je binciko fayil ɗin ne, ki yi haƙuri.
Abun ya daɗe. It's over 16 years tun na kawo shi nan. Tun lokacin na jinjiri.
Wai shin wani irin bincike ne ma haka? We are here for the past one hour, amma har yanzu a ce ba kama bincike ba?
Haba, haba Stella. Ku bari su gama da abun cikewa mana.
Madan, ga fayil ɗin. A kawo. Ya sunan yaron ma?
Solomon ne sunan shi. Madam, what is the matter?
Wannan yaron ai ya daɗe da bata. Tun sama da shekara 11.
Stella, Stella.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Ai na gaya maka, gari ya ruɗe. Duk wanda ya ga cincirin da mutanen da suke shigowa sai hankalinsa ya tashi.
'Yan gudun tsira ne daga Kanya Tara.
Dan Allah da Annabi ku taimaka min da abinci.
Ban mu rabona da in ga su Aminu tun ranan nan da na gansu tare da Rambo. Tun lokacin na tambaye su ina za su je, ba su gaya mun ba. Tun lokacin ba wanda na ƙara gani a cikinsu.
Yarinyar da har ta san ta gudu, ta bar garin ta je wani garin. Haka kin san ta riga ta fi ƙarfi na.